Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Zakariya, amma ana kira na Manya, dan da Manya aka fi sani na. So an haife ni a jihar Kano, Bebeji Local Government. Kusan dukkan mu za mu ce yan uwan juna ne, saboda zaki da ana ce a Kano Kano, kowa zai ce Kano. To dukkan mu Kanawa ne, sai dai bambancin mahaifa. So alhamdulillah, ba abin za mu ce Allah sai godiya. Allah ya kawo wannan gari. Daga zuwa na garin nan, matsayina na bako, na samu wannan gari lafiya, kuma har yanzu ma zaune lafiya a cikin garin nan, masha Allah, alhamdulillah. Wannan shugabanci da aka bani, akwai ci gaba masu yawa da na ƙoƙarin kawowa, Allah ya taimake mu akan su.
Ya yanayin sana'ar barkono take a wannan shashi naku?
So yanayin sana'ar barkono a wannan shashi namu, sai mu ce mun gode wa Allah, alhamdulillah. A farko, ko daga zuwa na yanzu zuwa yanzu, daga zuwa na garin nan zuwa yanzu, sana'ar barkono na tsinci kaina akan muna kawo barkono ta mace. Har ga Allah, dan ko kanta ba ma iya kawo ba barkono kenan, ba ma iya kawo ko da kanta barkono. Muna tsakowa ne ta motocin mace, harshe ta motocin mace muke zuwa, sai a soke mana a mace, sannan mu kira yan kamashin can da masu kula da kaya. Akwai wani mutum da yake taimaka mana a lokacin nan, yana taimaka mana sosai, don duk mutumin da yake a nan a ya san shi, mutum ne mutumin kirki, Allah masa rasuwa. So har ga Allah ya taimaka mana sosai, saboda duk wanda kayansa ya zo shi zaka kira. Idan ka kira shi ka shi da shi, eh, ga kaya nan lamba kaza, shi zai karɓi wannan kaya. Idan ka tura wakilinka da kanan ko ka je da kanka, kana zuwa zai baka wannan kaya. Idan ka je baka kayan ka, zaka ɗauko ka to shi lafiya lau ba tare da wani abu ba, insha Allah. To kuma masu hakika sun riƙe mu da mutunci da daraja, ba abin za mu shi da su sai alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
To ya yanzu kuna sauke kayan a nan?
Gaskiya yanzu kayan da muke sauke a nan, ba dan dai kan mai rayin kunya ba, sai mu ce da mu da masu ɗin mun kusa fiya ɗaya. Dan har a yanzu a haka, in ba dan masu ɗin ba, so ban zaga wasu kasuwannin ba. Har ga Allah, ba mu da wasu kasuwa da za ta daga mu dan yatsa a barkono a nan dai ana so akan ga Allah.
To a ɓangaren wannan sana'a ta barkono, na san sana'a ce take ba matasa ayyukan yi, masu kashi, masu bangarori da yawa dai. A wannan ɓangare naku na Owode, ya yanayin abin yake?
To alhamdulillah, na farko dai har kullum kira muke ga matasa na ko ina su taho wani harka, don ban ma gudun jama'a, kamar yadda shugabanmu yake mana bayani a kodayaushe, shi ma mutum ne mai gayyata jama'a. Sau jama'an nan su ne arzikinsa, su ne arzikinmu, su ne arzikin gari gaba ɗaya. Saboda a nan yankin Owode dai babu gurin da yake da jama'a kamar nan Sabo. Kuma Sabon nan a yanzu ba wani guri mai albarka kamar ta. Daga kan su mutanen gurin da muke tare da su da kuma mu da muke tare tare, alhamdulillahi muna cikin jin daɗi, alhamdulillah, kuma muna ma Allah godiya. Kuma bayan haka, kamar yadda kai magana akan cewar su mutanen da muke, wani irin gudunmawa za mu baya akan mutanen da gayyata mutane, to har ga Allah duk inda muka ji labarin mai sauran sana'a tamu, muna jan hankalinsa, muna kiransa, muna kuma gayyatarsa, kuma za mu riƙe shi hannu biyu insha Allah.
Karan kanka, wace irin nasara ka samu da wannan sana'a?
Gaskiya nasarar da na samu tana da yawa, alhamdulillah. Lokacin da na zo garin nan ban da aure, ban yi aure ba. A yanzu ina da mace ɗaya. Lokacin da na koma gida, na koma, ina koma gashi aure zan yi. Na yi aure kwana 40 da zuwa gida na yi aure. Na zuwa da matata na dawo, na kuma dawowa ta sai yanzu yawan sana'a ba. Dan kafin in taho da sai godiya. So kuma ni'ima ta samu na yi aure. Ta kuma samuwa na ƙara aure. Yanzu ta ƙara samuwa, ƙara zan yi.
Yanzu kamar kana sauke buhu nawa misali kai kanka ko mota nawa?
A baya gaskiya kamar ina kai bayani dai na baro, na ga maka ina muka baro. So kayan da muke kawo baya garin nan gaba ɗayan shi bai wuce na mutum ɗayan da yake kawo yanzu ba. Akwai mutane suna kawo kayan da yake duk kayan da muke kawo a barkono da mutum ɗaya wani daga cikin mu yana kawo shi, yana kawowa. To kuma da taimakon Ubangiji da addu'a da muke ta sayi, Allah ya taimake mu da gudunmawar wani shugaban namu. Saboda dukkan wasu ƙalubale da zai tunkaro mu, ina ƙoƙari sosai. Daga kan kuɗi, wani lokacin ma da kansa zai yi. Yanzu da aka fito da ƙarshe wannan gidan nashi, gidan shi ne gashi nan, duk mun farfashe shi, motocin mu ne. Motar ma ta zo ta buga, ta karye shan, ta balla shan. Ko bai gun za mu wuce mu tafi mu. Gaskiya mutumin kirki ne. Kuma yana mu gudunmawa sosai, ba kuma wani abu za mu ce shi sai godiya. Ya ne irin ku. Na ce to ban da kuɗi har ga Allah. Nan ya zo tsaya kan na fa da wukarsa ishe ne, in dai na kuma neman sauƙi ma, amma kuma neman sauƙi in ga abin zai mu. Wallahi abin da shi ne kenan, ka kuma neman sauƙi ka ga abin zan maka. Ban kuma neman sauƙin ba, muna tsaye sai ga ugansa ya zo. Sai ya aka yi? Sai shi da shi kaji kaji ga abin da ke faruwa. Sai ce nawa ne a hannunku? Sai ce 5,000. Sai ce kawo. Sai muka ɗauka kayan muka bashi 5,000, muka ja mota muka tafi. To.
Wannan shine irin ƙalubalen da muke fuskanta a wannan hanya har ga Allah.
Su ma'aikata ne wanda suka tsayar da
Lambar waya ta ce 090 40 40 2080.
Sunana Salisu Ahmed, mazaunin Kano. An haife ni a garin Karaye Local Government. To, alhamdulillah.
Ya yanayin barkono yake a yanzu?
To, yanayin barkono gaskiya ba abin da za mu ce da barkono sai dai mai godiya, saboda barkono uwa ne, ya goya mu, yi mana sutura, yi mana gida, yi mana aure, kuma mu ma mun kafa wasu. Kamar inda ya mana sutura, su ma waɗancan su ma yi masu sutura, yi masa aure. Ba abin da za mu ce da barkono sai dai mu ce alhamdulillah. Kuma abin alfahari da muke da shi mu 'yan barkono a garin nan, ƙungiyar barkono ta zama uwa, saboda ba wata ƙungiya da ta fara kafuwa a garin nan ta fifita kowace in ba ta barkono ba, saboda ta barkono aka fara kafawa a garin nan, sannan ta albasa ta biyo mu baya. To, saboda haka ba abin da za mu ce da ƙungiyar barkono, ita ce uwa yanzu a gare mu. Saboda haka alhamdulillah, ranka ya daɗe.
To, kwanakin bayan ɗan sami yawan harhawa da kuma lokaci yanzu ana kaka, ko yanzu ban ce ana kaka ba, kuma wani irin ɗan ƙalubale kuke samu na damuna da kuma yanayin farashin barkono?
Eh, gaskiya kwanaki mun samu ƙalubale sosai a ɓangaren barkono, na ɓangaren tsada shi da muka samu, saboda a wannan lokaci wannan tsada da yi ba kowa yake iya sai da shi ba, saboda ya kai har wajen 300,000. To ma alhamdulillah, wasu sun iya, wasu kuma ba su iya ba, saboda a lokacin ka sai da shi za ka haɗa kuɗi, za ka samu. Wani kuma idan ya sayar faɗuwa zai. To kuma Allah ya taimake mu, sauƙi ya zo ya yo ƙasa, a kan 350,000 nan ya zabge kusan rabi. To kaga ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya.
Ku a harkar fatauci da kuke na wannan barkono, ba ku da matsaloli da kuma da kuke samu kamar yadda yan uwanku suka
Gaskiya ranka ya daɗe, alhamdulillah, muna samun matsala sosai. Mu babban ma ƙalubalen da yake damu tsakanin Bega da nan, gaskiya muna samun ƙalubale sosai, saboda duk direban da zai zo ya ɗauko mana kaya, in dai ya zo Bega, dole sai mun tura mai escort wanda zai kawo shi garin Owode. Bacin mun tura mai escort ɗin nan fa, karka ce wai a'a mun samu sauƙi ne, ba wani sauƙi muka samu ba. Sai mun kashe kuɗi ya kai kimanin ₦50,000 sannan kayan nan zai zo mana nan. Ba don komai ba, 'yan sanda, sojoji, 'yan iskan gari, immigration, gaskiya muna samun ƙalubale sosai haka. Saboda dan Allah muna kira ga jami'an tsaro, ya kamata wannan abun su duba su gani cewar abubuwan da suke yi akwai ɗan tuntuɓan harshe a cikinsa. Ya kamata mu samu gyara ta wannan ɓangaren da Allah da Annabi. Bacin haka kuma Allah ya wa sarkin nan namu albarka, sai mai mutum ne mai daraja. Gaskiya ba din shi ba zaman garin nan ma sai ya gagare mu, saboda duk inda ya ji matsala ta faru, kafin kowa ya fito shi zai fara fitowa. Kafin ka fara ganin kowa a gurin shi za ka fara gani. To kaga muna da fawa, muna da ƙarfi. Saboda haka alhamdulillah, kuma da kuka zo wannan abu mun ji daɗin zuwan nan naku, saboda muna alfahari da zuwan nan naku, ba don komai ba saboda za ku ji kokenmu, kuma insha Allah za ku kai kuka a share mana hawayenmu. Alhamdulillah.
Za mu so ku faɗi lambar waya da adres, ko da wani zai ji ko ta ƙungiya wani yana son ya mu'amala da ku, ta inda zai sami ku da kuma lambar waya da
Eh, to alhamdulillah, ina gare katin biyu muna Owode Idiroko. Kuma ni dai lambar waya da ita ce 081 35 24 12 22. Amma ga ciyaman nan.
Yawa. So kafin ba da lambar waya, zan ɗan yi ƙarin bayani akan bayanin da shi abokin aiki na yi akan ƙalubalen da muke samu ɓangaren motocinmu da kuma ma'aikata da 'yan iska. To bana mantawa, akwai lokacin da kaina na biyo wata mota, wani direba ne nake ga na ɗan mata sunan mutumin, ya daina tuƙi yanzu, amma direban mu ne sosai. A nan toll gate da ake magana, toll gate ɗin nan, muka zo ƙarfe Allah ƙarfe 2 na dare, muka samu 'yan sanda, muka samu da su da soja da ɗan iska uku kenan. So mun ba wani 'yan sandan kuɗi mun wuce. Muna ba su kuɗin nan sai jifa muka yi duwatsu a cikin gaban motar nan, kakau kakau, don hima tsaye same ni a gwiwata. To bayan wannan muka sauka muka faka, Da muka faka gun 'yan iskan nan, suka ce ba su 10,000. Lokacin direban nan har ga Allah bai 10,000 dan ni ba bai ta jikina. Muka ce za mu transfer, suka ce ba su yadda ba. To sai muka roƙi arzikin 5,000, ba su yadda ba. Muka ta roƙa. To ina daga kaina sai hange soja a gefe. Sai je gun wannan sojan, na ce shi, "Yalla bai, Bahaushe ne kai?" Sai ce Bahaushe ne shi. Sai ce, "To wace gudunmawa za ka ba mu don Allah kan mutanen nan?" Sai ce, "To gaskiya abin zan gaya maka, kamar ni ka mafi ni a nan gurin, saboda kai kana jin yaren su, don ni ban na ji, kuma je a haka ni gurin nan. Kawai shawara ɗaya zan baka, in kuma da kuɗi ku ba su." To sai ce shi, "Gaskiya ba mu da kuɗi." Sai ce, "To ku sanya za ku samu kuɗi." Dan kaga daidai kwana can a jiya.